Wannan hadisi na Zaid bin Arqamin ya ce wani hina aka hane mu anil kalami, daga zance, zancen da muke yi na yau da gobe kenan ake nufi. Hadisin nan na Zaid bin Arqam muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada wajen rawaito shi. Akwai ayyuka guda 16 da suka fitar da shi. Ga kaɗan daga cikin hadisi. Na farko shine tarjamar da fiqhun da Imam Tirmidhi ya fara fitarwa, shine nasahul kalami fi salati, shi hukuncin yin magana da ana yi kenan, yanzu an share shi a cikin sallah. Annahu dalilun, wannan hadisi dalili ne alami ala tamiya haramta gaba ɗaya duk wani nau'i na zantuttukan ɗan adam, an hana su a cikin sallah. Gani sun ce an mafiya cewa zance a cikin sallah amidan, da gangan, aliman, kuma ya san harimihi, ya san haramu ne, bi gairi masalahataha, ba na masalaha ba, ba dan masalaha ba, wannan yana bata sallah. Wai bi gairi inqadhiha, ba dan tsaye ko tseratar da sallar. An gane, kamar yadda idan liman ya samu ainihin wato rabkanuwa ko irin a raka'a biyun nan ya juyo ya ce, "Jama'a, wai shin biyu mukai ko uku mukai?" Sai ka ce, "A uku mukai." Kaga wannan duk don tseratar da sallar da gyara sallar, wannan ba matsala. Da gangan to gaba ɗayan malam jamhurin malamai sun tafi akan, an gane, sallah ta lalace. Ala Shafi'i wa Malikun wa Abu Hanifa wa Ahmad wal jumhur, da jumhurin malamai duk sun tafi akan yubtulus salata, in dai zance da gangan ne kuma ka san haramun ne na an gane mutai, sallah ta ɓaci. Amma idan da mantuwa ne fa, to shikenan ba matsala. Idan da mantuwa ne, ina fata an gane da kyau kotu, ba matsala, wannan ainihin sallah garau, ba matsala, kamar yadda shi ma zai fitar da fiqhun nan gaba. Daga cikin fiqhun hadisin nan mun ji sababin saukar wannan aya, ta sauka ne don hanin yin magana a cikin sallah. An gane ko? Eh, wa qumu lillahi qanitina. Daga ciki ana nuna mana ashe da sallah, da zance a cikin sallah mubahan, da ya halatta, summa nusikha, sannan aka zo aka share shi. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan an mana bayanin alqunutu a nan shine as-sukutu, shine kuma mafi rinjayen maganganun malamai. An akwai malaman da suka ce a nan qunuti ana nufin wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya a gaban Allah da'i'ina, kuna masu biyayya ga Allah, khashi'ina, kuna masu tsoron Allah. Akwai wanda suka yi wannan fassarar, amma malam yake cewa fassarar ta farin jaye a nan dai yanzu a wannan aya dai, an gane, ba kuma a wani guri ba ne, a wasu ayoyin, a dai wannan aya fassarar da ta farin jaye ka ce sakitina, kuna masu yin shiru, ita ce, ba ɗa'i'ina ba. Akwai malaman da suka ce a wa qumu lillahi da'i'ina, ku tsaya a gaban Allah kuna masu biyayya, ku tsaya a gaban Allah kuna masu tsoron Allah, ku tsaya a gaban Allah kuna masu nutsuwa. Dan Allah ana ganewa? Sai ce ma'anar da ta furin jaye a nan dai sakitina, kuna masu yin shiru. Saboda me? Saboda haka Zaid bin Arqamin ya fassara. Malam yake cewa, an gane, indi al'arjahu, ya kawo maganganu ne akan wanda suka ce ko da mutum nishi yayi ko lumfashi yayi ko ainihin wato me ko me ake cewa gyaran murya yayi, ina fata an gane, sallah ta lalace. To shine ya kawo maganganun, ina fata an gane, da irin hujjojin da suka kafa. Sai ya ce a indi a wajena ni, in ji malam Jami'u al'afa Allahu anhu, wato Muhammadu al-Islami kenan, yace al-arjahu, magana ta furin jaya a wajena, annal murada bil kalami, abin da ake nufi da zance a nan da ya ce wani hina anil kalami, huwa takhatubu, shine maganganu, allazi yajri bainan nasi, irin magana take gudana tsakanin mutane ne, ita ake nufi. Domin mai kaular maganar mai ruwaya, akwai wata ruwaya da ya ce yuhadibu ba'duna ba'dan a cikin sallah da, an gane, muna tattaunawa, shashi yana tattaunawa da shashi a cikin sallah. Kazal hadisul mutaqaddim, haka na wani hadisin ma cewa yi inna hadhihi salata, kaga wannan sallar, la yasluhu fiha shay'un min kalamin nasi, babu wani abu da ya halatta a cikinta daga zantuttukan mutane. Wannan shi nuna ma mukhadabatu ba'dihim ba'dan, ana nufin tattaunawa na junansu, mashashi ya magana da shashi, shi ake, an gane. Fala yadkhulu tanahanuhu, don haka gyaran murya baya shiga. Idan mutum ya gyaran murya a sallah, sallarsa ba ta lalace ba. Wala aninu, Allah ana ganewa a Haka na in yi ainihin an gane, sallah ba ta ɓace. Wan nafahu, haka na akwai masu cewa wan nafahu kalamun ko a sallah kawai idan ya haka shine busa, sallar sagarau ba ta lalacewa. Wala buka'u, da kuka, idan mutum ya yi kuka a sallah, dan duk wannan annabi ya yi, an gane, an ga annabi ya yi kuka a sallah, an gane, sannan annabi ya yi nafahu, an gane, ya yi busa a sallah, a sallar kusufi, sallar kisfewar rana, an gane, sallar kusufi da aka, an ga annabi ya yi busa a cikin sallah. Ana ganewa da kyau ko? To duk wannan baya lalata sallah. Wannan shine gangariyar magana. Yace wa nahwu zalika, da makamancin wannan, eh, kamar su tari ma na li'annaha laysat min jinsil kalamil mamnu'i, wannan bai daga cikin jinsin maganganu wanda aka hana fi salatin a sallah. Yace fatabassar, ya kamata kawai wadancan duk wanda suke wannan suna lalata sallah ya hujja. Ina fata an gane ko, domin duk ya tabbata ma in kuka ne annabi yayi a sallah, an gane ko, eh, shashsheka din annabi yayi a sallah, nafahu din annabi yayi a sallah. Dan Allah ana gane da kyau ko? To duk wannan abin da ya nuna da yake cewa yuhadibu ba'duna ba'dan, shi ya nuna tattaunawa ta yau da gobe wacce muka saba ita ake nufi idan an yi ta a sallah, sallah ta ɓaci. An gane, shi ma din inda gangan ne, in ba da gangan ba ne sallah tana nan garau. Jama'a na gane karatun da kyau? To Allah ya ƙara ganar da mu. Malam yake cewa qala al-imamu Abu Isa wa bil babi, a wannan babi an ibn Mas'udin, akwai irin wannan hadisi da aka karbo shi daga Abdullahi dan Mas'udin, wanda shi ma muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun hada wajen rawaito wannan hadisi. Wa Muawiyah bin al-Hakami, da Muawiyah dan Hakamin as-Sullami, shi ma Imam Muslim ya fitar da wannan ruwaya. Akwai waɗanda ainihin wato Imamu Tirmidhi bai gano su ba, bai rawato daga wajensu ba, su ma kuma sabon annabi ne sun rawato irin wannan ruwaya ga su kamar haka. Jabir bin Abdullah, Jabir dan Abdullahi ya rawato irin wannan hadisi, Buhari da Muslim sun hada wajen rawaito wannan hadisi. Wa Ammar bin Yasirin, da Ammar dan Yasir, wa Abu Umamata, da Abu Umama, wa Abu Sa'idin, da Abu Sa'id al-Khudri. Idan ka hada da waɗancan mutane guda biyu din, an samu mutum nawa? Mutum shida sabon annabi wanda suka rawaito wannan hadisi. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Qala Abu Isa wa alaikum assalam.
Haka wajen addu'a wajen sujjadar nan, mutum zai iya yi da Hausa?
Zaka iya, ba matsala. Amma in ka iya larabci, ka iya larabci shi yafi. Kuma addu'o'i na annabi ake so a ringa ɗaukowa. In dai ka iya, ka gane, kuma yanzu za ka yi ƙoƙari ka iya din, domin me? Akwai addu'o'i, littattafai na addu'o'i na annabi da yawa, wanda duk addu'ar da kake nema akwai ta. Duk addu'ar da kake so za ka yi akwai ta. Addu'ar annabi yayi, yace Allahumma inni as'aluka alkhaira kullahu. Me kake nema? Allahumma inni as'aluka alkhaira kullahu ma alimtu ko minha wa ma lam a'lam, wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ma alimtu minha wa ma lam a'lam. Shikenan, da abin da zaka roƙa yana ciki. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Malam, duk abin da zaka roƙa yana nan, na alheri ko na sharri da kake neman tsari. An gane? Wala ka irin wannan addu'o'in a iya ƙoƙarin haddace su a rinka yi yafi. An gane? In kuma mutum ya gagara bai iya ban yi da Hausar yayi, ai addu'a ce. Qala Abu Isa, Abu Isa yace hadisu Zaid bin Arqama, kaga hadisin nan na Zaid dan Arqama hadisin hasanin sahihun. Ba mun ce Buhari da Muslim ma sun hada wajen rawaito shi ba? Wala amala alaihi, aiki yana kan sa malam. An gane, inda aksar ahlul ilmi, mafi yawan malaman ilimi malam suna aiki akan wannan hadisin. Qalu, ga abin da suka ce, bayan ya faɗa a dunkule zai kuma ainihin fassara ma, zai ma tafsiri. Amma mafi yawan malamai suna kan aiki akan wannan hadisi cewa me? Cewa zance, maganganu a cikin sallah haramun ne. Idan mutum yayi da gangan ya san kuma haramun ne, bai da sallah. Qalu, ga abin da suka ce, idza takallama ar-rajulu, idan mutum yayi magana amidan da gangan, fi salatin a sallah, aw nasiyan, ko da mantuwa, a ada salata, ya sake sallah. Kaji nan ya ce hadda mantuwa, amma bari mu ji. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, shine faɗin Sufyan ath-Thawri, wa Ibn al-Mubaraki, da babban malami Abdullahi dan Mubarak, wa ahli al-Kufatin, da mutanen Kufa. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce, idza takallama amidan, idan yayi magana da gangan, fi salatin a sallah, a'ada salata, ya sake sallah. Wa in kana nasiyan, idan ko mantuwa ne, au jahilan, ko kuma bai jahilci haramcin, a jazahu, sallah ta yi garau.
Wa bihi yaqulu Shafi'i, wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i, shine ra'ayin jumhurin malamai, shine wanda yafi inganci, ra'ayin Imam Shafi'i din. Da Allah ana ganewa, shine kuma ra'ayin jumhurin malamai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar yanzu misali wanda yake sallah, sai yaro zai barna, sai ya dinga cewa ehem ehem.
Duk ba matsala, ai mun faɗa, mun ce shine attana hanuhu. Ga nan mun ce attana hanuhu da larabci, attana hanuhu shine gyaran murya, ba shi da matsala mala. Sallar ka garo ba magana ba ce. An gane da kyau ko? Ai shine muka shi yasa dalilin ma nan ɗauko karatun kenan na yiwo mana shi. An kiyaye, saboda muna da ra'ayin cewa waɗansu suna ganin an yi gyaran murya babu sallah. An kiyaye da kyau ko? Ai sai yasa na ɗauko maganar cewa Muhammadu Isubi ya ce ya jajjawo waɗannan nasin cewa at-takhatubu, an gane, a al'adance ba wanda zai ce gyaran murya magana ce. Dan Allah ana ganewa, a nan ana magana ne yukhatibu ba'duna ba'dan, kamar yadda sahabin ya ce shashin mu suna magana irin magana da muka saba ta yau da gobe. Da Allah, da ni da kai gyaran murya muke yi? Mu ɗauke shi kuma magana? Ba mu ɗaukar sa magana. To wannan ba ta ciki, shine abin da ake mana. Nishi baya ciki. Da Allah ana ganewa, kuka baya ciki, Musa ba ta ciki, duk ba shi daga cikin zantuttuka da muka saba na yau da gobe. Dan Allah ana ganewa, gengedi kake nake ji ko? Yanzu da muka yi maganar ko? Na ce gengedi kake yi yanzu da muka yi maganar ko? To wannan kan. Wa qala ba'dhum, wasu malamai suka ce idza takallama, idan ya magana amidan da gangan, fi salatin a sallah, a ada salata, ya sake sallah. Amma wai in kana nasiyan fa, kaga can ai ra'ayin mutanen Kufa ko da ra'ayin Sufyan Sauri da ra'ayin Abdullahi dan Barucha suka yi ko da mantuwa ne bai da sallah, ko ba haka suka ce ba? An gane ko? To ra'ayin Imam Shafi'i da ra'ayin jumhurin malamai ai yafi wancan. Su cewa suka yi idan da gangan ne bai da sallah, amma inda mantuwa ko kuma ya jahilci haramcin abin, an gane, wataƙila ya shi'a ya jahilci cewa haramun ne, wataƙila kwanan nan ya musulunta ko kuma baya zuwa makaranta dai, ina fata an gane ko. To shikenan sai yayi magana din, kaga sana za a gaya mara a ce kakka ƙara, ko ba haka ba ne ko? Kamar yadda wani sahabi ya zo ya ringa magana din, shi bai san an haramta ba, sahabbai suka ringa dukan cinyar su suna haka, ya ce to menene? Sai da aka gama sallah aka ce maka kai baka san an haramta ba. To kaga ya jahilta, ina fata an gane irin wannan. Kaga ne bai san haramun ba ne, shi ya san da can ana tattaunawa ana maganganu, sai ta yi sabbin suka ringa dukan cinyoyinsu suna mai sun nuna ma cewa haramun ne ba, shi bai gane ba. Sai da ya ce wai menene ne, ya ci gaba da maganarsa. Da aka gama sallah suka ce ma ai an haramta. To wannan ma a jaza'ahu, sallah garau. An gane, ya ce wa bihi wa bi hadha al-mazhab, wannan mazhaba yaqulu ash-Shafi'i wa huwa mazhabul jumhuri, shine mazhabul jumhurin malamai, cewa inda gangan ne mutum ya magana, an gane, ka kuma ya tabbatar haramun ne, ba shi da sallah. In ko mantuwa ce, ya manta yana sallah, ana ganewa, ko kuma ya jahilci haramcin, sallah garau, sallah ta yi. To shine a nan sai ya ta kawo sabanin na malamai da suka kawo din, ya ta kawo hujjojin, sannan da ƙarshe kuma zai kawo mana abin da dai shine dai kamar yadda ya saba din. Allah ya datar da mu. Ina jin ka akar makallau.
Ƙarƙashin tambayar malamin nan da yake cewa, sai na tuna da zancen sallar mutum biyar ɗin. Shi yara suna wasa kusa da su, liman ne da mamansa guda biyu, sai wani ya dafa ya ce, a wai kaga ka ɓata sallar.
Ana sallar yayi maganar dan shi wancan ya daka tsawa, sai ɗaya ya ce ai ka ɓata sallar ka yayi magana.
Yawwa.
Ka gani ba zakar adillatahu.
A ba ta ɓaci ba.
To ka ji ba, to ina huɗu kuma fa?
Sai na huɗu sai ya ce, kun gani ni da liman ne kawai ban magana.
Magana ba. To ka gani liman ne kaɗai mai sallah.
Kai ba.
Eh, sai liman ya ce me?
Ba ga shi kai kai ba.
Kai kayi to duk gaba ɗaya sallah. Kaga a nan wanda za mu ce ma sallarsa tana nan garau, wanda ya daka tsawar, ko ba haka ba ne? Domin tsawa ba ta daga cikin zance a al'ada ma, ko ba haka ba ne? Kaga a nan za mu ce mutane hudun nan duk sallolinsu ta rushe, mai tsawa ne ma watakila za mu iya cewa sallarsa ba ta rushe ba. To Allah ya datar da mu. To kamar yadda a nan dai al'adar malamin ne, idan Imamu Tirmidhi ya dan kawo wani sabanin malamai, to yakan bi ya faɗaɗa sabanin, ya kawo hujjojin, tattauna su. An gane, kyalewa nake mu ɗauko. Sai ce da ƙarshe dai kada ta bayyana min ma sabaka, ko ya bayyana dangane da abin da ya gabata min bayani mazahibul ulama, ina ma bayanin mazhabar malamai, wa zikira adillatihim, da kawo su annal mazhabar rajiha, Wata tafi rinjaye huwa ma alaihi aljumhur. Dan haka yake kuma shine malami, dan ka san malamin musulmi. Idan ka kawo sabanin budo ne rinjaye, ba kawai kawo sabanin baka shige in ka ce ko ɗauka baka zama malami ba. Da Allah ana ganewa ba a yi. In ka kawo sabanin malamai dole kowanne ka ga hujja ya ka gaya mana to wanne ne kuma za a ɗauka. Sai yasa cikakken malami ne malam. Sai ce ya tabbata anna mazhabar rajiha, mazhabar da ta farin jaye, huwa ma alaihi jumhur, ita ce me? Ita ce abin da jumhurin malamai suke kai. Wacce ce? Wa huwa, ita ce man takallama sahiyan, wanda ya magana yana mai mantuwa, au jahilan, ko kuma ya jahilci hukuncin, lan tabtabatul. Wa amma man takallama amidan, amma wanda ya magana da gangan, wa huwa ya'lamu bi tahrimil kalami, kuma ya san haramun ne yin maganar, fi salatin a sallah, faqad badalat salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Wa huwa al-arjahu, wannan shine magana wacce ta furin jaye, liquwwati hujjatihi, saboda ƙarfin hujjarsa, wastinarat mahajjatihi. To kaga shine ilimi, shine malami. Dan Allah kuna ganewa? Eh, a da mu dora babi na gaba. Eh, na dan tauna akan wai a ina aka sauko share wannan magana, a Maka ko a Madina? To shine a nan shi jihar magana nasahul kalami ya tabbata ne da aka magana cikin Madina, shi ma ya kawo sabanin. To kuma da sai ya ga mana saboda me ya ce labi a Maka aka share maganan nan ba. حدثنا قتيبة قال حدثنا عن عثمان بن المغيرة أنا علي بن ربيعة أن بن الحكم الزاهي قال سمي ناجي سيدنا علي يقول yana ce ni mutum ne idza sami'tu min rasulillahi, wato yana sai ni mutum ne idza sami'tu min rasulillahi hadisan, annabin Allah na minhu bima sha an yanfa'ani bihi, na kwanar da ni da nan hadisi ne gwargwadon yadda Allah ya kaddara, gwargwadon ya so. Ma'ana duk inda na ji hadisin annabi sai wanda shi gwargwadon yadda Allah ya sai ake bata. An gani malami yana cewa duk inda ka ji hadisi 200 to kai ƙoƙari ka haddace biyar, kai kuma aiki koda da guda biyar ɗin nan. An gane? Imamu Shafi'i yana cewa duk inda ka ji hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama kai ƙoƙari ka aiwatar da shi. Aiwatar nan shi zai sa ma ka kiyaye hadisin. Amma ka ji hadisi kawai ka share. To shine ma'anar wannan makaratu. Sai da Ali yana gaya mana duk inda ya ji hadisin annabi sai ya yi ƙoƙarin ya aiwatar da shi don ya amfani da wannan hadisin. An gane? Gwargwadon yadda Allah ya kaddara masa. Ya ce to wai za haddasa ni rajulun min ashabihi, idan wani mutum daga cikin sahabban annabi ya zantar da ni hadisin annabi, istahalaftuhu, sai na ce ya rantse, ba fa dan karyata shi ba, a'a dan jaddada karfafawa ne, saboda ya tabbata hadisi sahabban annabi gaba ɗayan su uduli ne, adalai ne, kuma ya tabbata mutum ɗaya in ya ba da labari, an gane, hadisin sa ana yadda da shi. Me yasa sai na Ali zai ce rantse mun? Sai malamai suka ce litta akidi ne, dan karfafawa ne. To malam yanzu ne ba za a rinka bin diddigi ba? Sahabban yana da ya ce duk sahabin da ya ban hadisi sai na ce rantse mun, sai ka rantse. Ya ce sannan zai samu nutsuwa a ransa. Nutsuwa ce ta jaddada karfafawa, kamar yadda malamai suka ce ala wajahil kamali ne, dan a ƙara samun inganci ne da kamala, amma ba wai don tuhumarsu da yake yi ba. Dan Allah ana ganewa? Shine abin da duk malamai nan suka yi jawabi. Ya ce fa iza halafa li, idan ya rantse min, saddaqtuhu, sai in gaskata shi. Da jama'a yanzu ne a haƙu kenan ko? Duk wanda ya gaya ma hadisi ka ce malam a ina ka ga hadisin, waye rawaito shi, me ingancin sa? Ana ganewa? Ce ai Buhari ne ya rawaito shi, Imamul Buhari ne ya rawaito. Ka ce to a Sahihul Buhari, dan ba Sahihul Bukhari ba ne shi ma bai alƙawarin zai kawo ingantacce ba. Abu a Sahihul Bukhari ne kadai ya ce sai authentic zan kawo, sai hadisi na ƙarshe kuma aka ga ya tabbatar da wannan alƙawari nasa. Amma a shawarar dabansa yakan kawo sahihi, yakan kawo ba sahihi ba. To za a iya roɗarka wannan hadisi, malam ya kawo, ya ce Buhari ne ya rawaito shi, kaga ya ruɗe ka, ko ba haka ba ne? Kuma ma mamaki ba a Sahihul Bukhari yake ba. Sai ka ce a ina A Sahihul Bukhari, a wani littafi? A kitabu salati, a wani babi? Na fatan ka gane. Wani sa'in ka ga dama in ya ce ma ai a kitabun salati, shikenan, rabu da shi. Ina fata an gane. Sai ka je ka samu ainihin wato Jami'ul Masanidi wasu sunan ma ina nan sifili wajen 30 ne, Jami'ul Masanidi wasu sunani. Shi kuma ka san aikin da yi tun daga kan kutubu sittin nan gaba ɗaya, sai da ya ɗauke su kowanne. In ya ɗauke na Abubakar kaɗai, to duk hadisi da aka rawaito nasa sai ya kawo mashi, ya ce ya faɗi hadisi a babi kaza, a littafi kaza, tukun a babi kaza, sai ya ɗan kawo ma ɗan rafuhu. Malam, kaji aikin da yake nan. Malam, yin man hadisi amma aiki kaji zai wahala yawa annabi ƙarya kaji, ko ka so ka wani abu ba zai yi ba wallahi. To kaga hadisin sayyidina Abubakar gaba ɗaya zai tattare masu na Buhari a waje guda. Ka gane ko? Eh, hadisan sayyidina Abubakar guda 200 ne misali, zai gaya ma haka. Sai ya ce na farko, sai ya ce hadisi kaza a kitabi kaza a babi kaza. To kaga kana takkowa, kana ɗauko Jami'ul Masani ɗin ka duba, sai ka zo ka ce wani ƙarya kake, babu hadisin sayyidina Abubakar a Sahihul Bukhari. Ka huta, ko ba ka ba ne? Kamar munjir yayi, kamar kamus yayi. Dan Allah ana ganewa. Haka un sunan ne ma, idan ka ce Abu Dauda ne, a sunan Abi Dauda, a sunan Tirmidhi, shi ma duk akwai yayi. Allah ka datar da mu. Fa idza halafa li, ya ce idan ya rantse min, inji sayyidina Aliyu, ya ce saddaqtuhu, sai in gazgata shi. Wa innahu, to la tabbas, haddasani Abu Bakrin, sayyidina Abubakar ya zantar da ni, wa sadaqa Abu Bakrin, sayyidina Abubakar mai gaskiya ne, shine kadai bai taba cewa sai ka rantse ba. Kai, ka ji falalan sayyidina Abubakar, saboda mai siddiqan ne, sammahu Rasulullahi siddiqan, annabi ne ya ambace shi siddiqu, yana nan akan siddiqin ya kai tun a jahiliya. Sayyidina Abubakar bai taba ƙarya ba. Kaji shine wai yanzu yan shiya suke zagi dattijan arziki mala. A wata ruwayar ya ce wa innahu la yakzibu, ya ce sai da Abubakar baya ƙarya, shi kadai ne a cikin sabon annabi baya cewa sai ka rantsa. Wannan ba falala. Ya ce sai da Abubakar ya ban labari, saboda ka wannan hadisi na sai hadisin sai da Abubakar ne. Ya ce wa sadaqa Abubakrin, sai da Abubakar daman shi mai gaskiya ne, don haka shi bana cewa sai ka rantse min. Allah ana ganewa. Ga labarin da ya bani sai na Abubakar, sami'tu Rasulallah, sai na Abubakar ya ce na ji annabi ya kore yana cewa ma min rajulin, ga falalar, babu wani mutum yuznibu zamban da zai zunubi, kowane irin zunubi kenan malam, ƙarami ko babba, shi ake nufi, ƙarami ko babba, summa ya qumu, sannan ya miƙe, fa ya tadahhar, ya alwala. Kaji yadda ake yi. Kana yin zunubin a take anan je ka kai alwala. Kana yin alwala, summa yusalli, sai ya salla. Ka kulla niyyar tauba, haka ake ce mata niyyar salatu tauba. Ka kulla niyyar za ka yi sallar tuba. Summa yastaghfirullah, sannan ya nemi gafarar Allah in ya gama sallar, ko a cikin sallar, a sujjada ko a tahiyya, illa gafarallahu lahu, sai Allah ya gafarta masa. Summa qara'a hadhihi al-aya, sannan sai ya karanta wannan aya shi sai da Abubakar din. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim. An gane? Sai ya karanta wannan aya. A wata ruwaya ta ga ta can, malamai suka ce duk sanda kai zunubi ka karanta wannan aya, sai ka nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta maka. An gane da kyau ko? Duk sanda kai zunubi tashi kai alwala, kai sallah raka'a biyu, sai ka nemi gafarar Allah a cikin sallar, Allah zai gafarta ma zunubin da kai. Mafi yawa ba a yi wannan sunnar malam, duk mun watsar da ita. Mafi yawa malam ba a yi, wanda anan a take anan ake sai sa ake kiranta salatu taubati, salatu tauba ake kiranta. Ana sama bin al-Hakami al-Fazari kala, yace samita Ali, naji sayyidina Ali ya kule yana cewa inni kuntu rajulan, ni mutun ne, idza sami'tu min rasulillahi, idan naji hadisan hadisi daga annabi, to nafa'anillahu minhu, ay min zalikal hadisi, sai Allah ya amfanar da ni da wannan hadisin, dan sai na aiwatar da shi, bima sha'a, da abinda Allah ya so, an yanfa'a ni bi iya gwargwado, in yi ko da yawa ko in yi kaɗan, gwargwadon yadda Allah ya nufa. Dan komai in za ka yi sai da ƙaddara Allah, sai in Allah ya nufa. Wai za haddasa ni rajulun min ashabihi, idan wani mutum ya zantar da ni daga cikin sabon annabi hadisan hadisi, istahalabtuhu, sai na nemi ya rantse min. Fa iza halafa li, idan ya rantse min, saddaqtuhu, sai in gaskata shi.
Wa innahu, lamarin da sha'anin, haddasani Abu Bakrin, Abubakar Siddiqul Akbar kenan, khalifatu Rasulillahi, ya mutu a Jumada al'ula, shekara ta ainihin wato 13 bayan hijirar Annabi. Yana da shekara 63 kamar yadda Annabi ya rasu. Annabi yana shekara 63 ya rasu. Sai da na Abubakar ma sai da ya haɗa 63, sai da na Umar ma sai da ya haɗa 63. Duk suna da cikin wannan falalar tasu da Allah ya musu. Ya ce wasa daga Abubakarin, sai da na Abubakar mai gaskiya ne mala. An gane, kala Abubakarin, sai da na Abubakar ya ce samitu Rasulallah, na ji Annabi ya kula yana cewa ma min rajulin, ba wani mutum, mace ma ta shiga, dan min ɗin nan ana nufin babu wani mutum, babu wata mace, ana ganewa, yuznibu zamban, da ya zunubi kowane irin zunubi, sun mai kuma sannan ya miƙe, sun ma an gane fa ya taɗaharu, ya yi alwala, sun mai yusalli, sannan ya yi sallah raka'a biyu, kamar yadda wata ruwaya ta nuna, ba sai ka yi raka'a huɗu ba, raka'a biyu, ruwaya Ibn Sunni da Ibn Hibbana da Bai Haƙi. Sun mai yusalli raka'ataini, raka'a biyu kawai ta isa. Sai ya sallah raka'a biyu, sun mai yastaghfirullah, sannan ya nemi gafara Allah ga wannan zunubin. An gane, a nan ana nufin at-taubatu bin nadama, ana nufin tuba da dana shina, wal iqla'i, shari'an nan na tuba da daddakuwa daga zunubin, wala azamu, da kullaniya ala Allah ya'uda kan ba zai ƙara koma wa wannan zunubin ba har abada. Shine shari'an tuba, ba tuban a baki ba. Tuba a baki sun ce taubatul kazzabina, tuba ne na makaryata. Tuban da ya tabbatar da waɗannan sharaɗai guda uku, da na shina akan abin da ka aikata, ɗaɗɗakuwa akan ba za ka ƙara ainihin wannan zunubin ba, sannan ƙulla niyyar ba zan ƙara komawa ba har abada. Da na uku, idan haƙƙi ne na al'umma. Na huɗu kenan, wa an yata daraka alhuquqa in kanat hunaka. An gane, sharadi na huɗu, idan haƙƙi ne ya ƙoƙarin mayar da haƙƙin. Idan kaya ne na mutane da ya ɗauka ko ya kwata ko ya warta, ya je ya mayar. In cin mutuncin wani yayi, in yi da mutum yayi, ya je ya gaya mara na yi da kai wani ka yafe min. To lallai sai an tabbatar da wannan sharaɗin na huɗu. Summa an gane, illa gafara Allahu lahu, to duk wanda yayi wannan ya tabbatar da waɗancan sharaɗai guda uku zuwa na hudun nan, Allah zai gafarta masa. Summa qara'a, sai sayyidina Abubakar ya karanta wannan ayar cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Iyanan ya karanta. A wata ruwayar, wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfiru Allah yajid Allah ghafurar rahima. A ruwayar an gane Mughira bin Shu'ba kenan. Haka waɗannan ayoyi guda biyu malamai suka ce duk mutumin da ya ja su, ana buƙatar ka ja su lokacin da kai sabo. Duk lokacin da kai sabo, idan ka ja waɗannan ayoyin, Allah zai yafe maka. Sai ka tubar wa Allah, Allah zai yafe maka. Waɗansu malaman suka ce waɗannan ayoyin yana da kyau a ja su a cikin sallar ma. Raka ta farko sai ka ja wallazina idza fa'alu fahishatan, kaga mutanen da suka aikata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawukansu da saban Allah, zakarullah, nan da nan sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, suka nemi gafarar zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, Allah ya ce wa yake gafarta zunubai in ba Allah ba? Ba mai gafarar zunubai sai Allah. Ko kuma wa man ya'mal su'an, sai ka ja ta raka ta biyu, wanda duk ya aikata zunubi su'an, mu aiki kowane iri, nafsa ga iri ne ce da waccan ayar, ko kuma ya zalunci kansa da saban Allah, summa yastaghfirullah, sannan ya nemi gafarar Allah, yajidillah, zai samu Allah ghafuran, mai yawan gafara ne, rahiman, mai yawan jin kai ne. To waɗannan ayoyi ina da kyau in ji malamai suka ce mutum ya rinka karanta su yayin da duk mutum ya sabo, ya karanta su ya tubar Allah, Allah zai yafe masa. Allah ka datar da mu. Malam ya ce hadisin nan na sayyidina Abubakar Siddiq hadisin hasanun, hadisi ne mai daraja hasan. Ina jin kamala.
Kamar in ya gaya mai zai tada fitina, ya kenan zai
Wani irin fitina? Ai dole ne mala, ai ka'ida sai ya ji ya gaya mara wai zai tada fitina. To duk wata fitina ba ta ba shi haƙuri ba.
Zai kawo
Fitintunu. To.
Za ka nemi mai gafara ba.
To shi ke ne ka tune ma gafara din. Wace irin fitina? To in kaga dai zai zama fitina din da kai kuma ba za ka iya jure mata ba fitinar da shauransu, to shi kenan sai ka tune ma gafara din. Amma dai ka'ida sai ya yafe ma fa. In dai wannan ne dan haƙƙi ne na Adam. Haƙƙi na Allah shine sai kai ta neman gafarar Allah, amma haƙƙi na ɗan Adam fa sai ka nemi afuwarsa. Ka bi hanyoyin da za ka yi, amma kamar yadda ka tun ka ce in zai zama fitina din kuma ba za ka iya jure mata ba, to kaga shikenan ka tuni ma gafara din. Allah ka gafartawa ne, Allah ka yafe mu.
Ayoyin da suke karanta a cikin sallar nan, Ayoyin da zai karanta.
Ban ji ba. Su ne waɗannan guda biyun na ce ma ka iya karanta su, amma ba lalle ba ne ba, ba sai fa su ba. Wasu malaman ne kamar yadda na gani a nan suka ce yana da kyau ka iya karanta waɗannan ayoyin: wallazina idza fa'alu fahishatan, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Aya ta biyu: wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsa thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahiman. An gane wannan a suratul nisa'i take, suratul nisa'i. An gane, suratul nisa'i aya ta 110. Shikenan, an gane wannan a raka'a ta farko, wannan a raka'a ta biyu. Shikenan, sai kai ruku'u ma, ko kuma karanta duk surorin da Allah ya sare maka, dan ba ce lalle ga surar da za ka yi ba. Dan Allah ana ganewa, Allah ka datar da mu. Wannan hadisi na sayyidina Abubakar, dan malamai sun ce a jingina shi a ce sai hadisin sayyidina Abubakar ne, ba hadisin Sayyidina Ali ba ne, tunda ya ce sami'tu Abubakar. Dan Allah ana ganewa ko? Yawwa. Ya ce hadisi ne hasanun, mai daraja hasan. Ayyuma guda 18 ne suka fitar da wannan hadisi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. An gane. Kala Abu Isa babi a wannan babi an ibn Mas'ud, an rawaito irin wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'udu, kuma hadisi ne muttafaqun alaihi. Wa Abi Darda'i, da Abi Darda'i, hadisi ne mai daraja hasan. Wa Anas, an rawaito irin wannan hadisi daga Anas, hadisi ne muttafaqun alaihi shi ma. Wa Abi Umamata, daga Abi Umama, an rawaito irin wannan hadisin, Imam Muslim ne ya fitar da shi. Wa Mu'adhin, da Mu'adhu, hadisi ne amma da'ifi a nan. Wa Wasilata, da Wasilata, hadisi ne sahihi. Wa Abil Yasari, haka na Abil Yasari ya rawaito irin wannan hadisin, shi ma sahihi ne. Wasu muhu Ka'ab bin Amrin, sunansa Ka'ab dan Amrin, hadisi ne shi ma sahihi. Mutum bakwai ɗin nan duk sun rawaito irin wannan hadisi da Sayyidina Ali ya rawaito daga Sayyidina Abubakar. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Aliyin, sai malamai suka ja mallaki a nan wajen suka ce kamata ya ce hadisi Abi Bakarin, kada ya ce hadisi Aliyin, dan musnadin sayyidina Abubakar yake. Ai kuna ganewa ko? Amma sai ya ce hadisi Aliyin, kaga sai jingina shi isa Sayyidina Ali. Ai kaga cewa shi ma ya rawaito shi daga wajen wa? Sayyidina Abubakar. Hadisin Sayyidina Ali ɗin nan hadisin hasanun, hadisi ne hasanun. Malamai suka ce a'a, sahihun ya kamata ya zama. La na'rifuhu, abin da yasa ya ce mar hasanun saboda ya ce ba mu san wannan hadisi ba illa min hazal wajhi, sai ta wannan fuska, shine min hadisi Usman bin al-Mughira. Ai a wannan ruwaya ta wajen Sayyidina Ali, Usman bin al-Mughira ne ya fitar da wannan hadisi, shi kuma sika ne, amintaccen mutum ne a wajen mafi yawan malamai, amma wasu malamai sun yi magana a kansa. Kaji dalilin da isa Imamu Tirmidhi ya ki daga hadisin ya ce hasanun sahihun. An gane? Amma ba don haka ba ai sai ya kai hasanun sahihun, amma saboda magana da aka yi akan wa, akan Usman bin Mughira ɗin nan, wasu daga cikin malaman hadisi sai yasa ya ce mar da darajar hasan ne. Anhu Shu'ba, Shu'ba ma ya rawaito, wa ghairu wahidin, da mutane da yawa, farafa'uhu, suka daga hadisin nan, misali hadisi Abi Awana, suka daga suka ce annabi ne ya faɗa daga hadisin Abi Awana. Wa rawahu Sufyanu, Sufyanu Sauri rawaito, wa Mis'arun, da Mis'aru, fa auqa fa su sai suka tsaye da shi akan Sayyidina Ali. An gane? Lam ya fa'ahu, saka sun ce annabi ne ya faɗa ba, kamar yadda sayyidina Abubakar cewa eh ai ya ji sayyidina Rasulullahi ko yana cewa, su sai suka ce Sayyidina Ali ne ya faɗa. Wala na'rifu li Asma'a bin al-Hakama hadisan marfu'an, inji Abu Isa ya ce ban san wani hadisi da Asma'u bin al-Hakam ya rawaito ba ya daga shi zuwa annabi illa hazal hadisi, sai wannan hadisi. Hadisi ɗaya ya rawaito. Malamai suka ce a Imam Bukhari ya ce biyu ne, Imam Tirmidhi iya sanin sa kenan. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ɗaya ne ya taɓa rawaitowa shi wannan bawan Allah. Imam Tirmidhi, Imam Bukhari ya ce a hadisi biyu ne, banda wannan akwai wani ma, sai dai ba Imam mutaba'a ba ne. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Ina ganin a nan za mu yi tsayawa ko sai mu tashi babu ma ja'a mata yumaru. An gane, as-sabiyu bis salati. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta. Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora da Bulugul Munadin dai. An gane da kyau ko? Eh, na fi asma'illahi al-husna, insha Allah gobe za mu dora da shi. Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka datar da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Anta qaribun mujibun sami'ud du'ai. Allahumma anta qaribun mujibun sami'ud du'ai. Allah ka shiga cikin al'amuranmu, Allah ka shiga cikin al'amuranmu, Allah ka shiga cikin al'amuranmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin da rahmatsa.